Ɗan uwa ya rasa wani makusanci a wajensa, mahaifiyarsa. Har ga Allah, ni ban tuna na taɓa ganin sa ba kafin lokacin. Ban tuna na taɓa ganin sa, amma dalili ya kai ni garin, sai na ga ya wajaba in je in masa ta'aziyya saboda an bani labarin ya rasa mahaifiyarsa. Dan uwana ba a musulunci. To in ka ji jafa'i da na sha. Dan uwa ba a musulunci, ka duba deviation, ka duba lalacewar fitra, har ta kai ana jin a matsayinka na musulmi ba za ka yi wa musulmi ta'aziyya ba, musulmi ba. Sai dai ban sani ba ko an cire shi cikin musulmi ne, ko yana cikin musulmin an cire shi cikin waɗannan hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ban sani ba ko akwai wani ma'auni da ake da shi wanda ni ba ni da shi. Saboda haka abin da nake so in faɗa muku ɗan uwa, wannan mawkibin ina tsoron a babin kyakkyawan zato tare da Allah. Ka san dama malamai idan suka ce, sun ce idan ka ji wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya yi ishara ya ce za a yi kaza, to yana nufin kyakkyawan zaton shi ne ga Allah irin na wallahi la taqulu niyata. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'ata akbara li imrayn madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abara. To wallahi wannan mawkibin mawkibin nasara ne. Wanda bai bi ma da safe ba zai biyo da la'asar yana da damar me yasa tun safe ba a tafi shi ba. Wallahi, wallahi mawkibin nasara ne. Wanda ba a tafi da shi da safe ba, in yana da rabo zai biyo ku da yamma kuma yana da damar me yasa ba tun duku-duku aka fara tafiyar da shi ba. Yanzu ma abin da ya sa wanda suke kin bi suke kin bi, ban san dalilan ba gaba ɗaya, amma daga ciki abu ne abin da shak ya faɗi, da yawa suna da abincin da suke ci a inda suke kuma ba su ƙoshi ba, ana neman a tashe su. Kasuwa ba ta tashi ba, ana neman a kulle masu shaguna. Ko kuma in za mu kyautata musu zato fiye da haka, mu ce sako da abin da ake kai har suka riƙa zaton kaman abin da suke kan nan shi kaɗai ne musulunci, saɓanin haka ba musulunci ba ne, sai suka mai da ƙungiyarsu ya zama muradif na musulunci. In ana ƙungiyarsu shi ne ake musulunci, in ba a ƙungiyarsu kaman ba a musulunci. Sabo yana sa ɗan adam kasa yana wahalar barin abin da ya saba. To duk karatu shi ya saba sai ya zagi wani, sai ya kafirta wani, sai ya ɓata wani. To yanzu an zo an ce shi ba wannan karatu ba, zai koma ɗalibin da ke. Saboda abin da ya iya shi ne wancan karatu. Zai koma aji ɗaya kenan. To ai kaga da wahala. Ko kuma dalili in ba wannan ba, suna ganin ku ne ku awa za a ce wai ku ne za ku ce wasu ga yadda ya kamata a yi. Da ma dai rajulun min alqaryatayn azim. Ku awa za ku tafi a biyo ku, mu kuma wallahi wallahi ba ma nufin mu shiga gaba kowa ya yi. Abinda muke nufi, Allah ya taimake mu mu zama masu hidiman takalman ko masu hidiman butocin alulan ko masu wato kowane irin hidima, in kana fi safati kana fi safati, wa in kana fi hirasati kana fi hirasati. Abinda muke fata mu sami kanmu ne. Amma Allah shugabancin su, su riƙe shugabanci, su ja mu cikin abin da Allah ya yarda da shi, su ja mu cikin haɗin kai na al'ummar musulmi, su ja mu cikin nisantar da farraka. To cikin abin da Allah ya umarnin, la yaskhar qaumun min qaumin Asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, wala talmizu anfusakum wala tanabasu bil alqab.